Muna son mu ji daɗin ƙasar mu, to wallahi sai da gyara. Sai an gyara ta, sai an gyara ta. Kuma ita gyaran ba wai da baki ake gyarawa ba. Shi gyaran dai yanda dai mutane ke da sakaci, gyaran yana fara da kan ƙuri'a. Ina ƙuri'arka? Ka shekara 18 baka da ƙuri'a, kana da shekara 60 baka da ƙuri'a, kuma kana ta surutu an kasa gyarawa. Ko mutum sai ka je yana wai magana ta rashin basira, domin ma an zaɓa a yi abin da aka ga dama za a yi. Ba a nan take ba, ba nan take ba. Ka bi matakin da Allah yake so ka bi, ka bi sharuɗan da ita ƙasar ta tsara yadda za ka bi tukunna, ai sai ka bi wannan. Yau da gobe kuma ta fi ƙarfin wasa. An ce ga gona babba ce, ƙatuwa ce, amma fa duk girmanta akwai kunyar ƙarshe. Ai wata rana za a je wurin, ko ba haka ba ne? To mu gyara ƙasar mu, mu ma ya zama da ƙasar mu tana da tsari. Nan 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 Ghana ga su nan, ku duba ku gani. Ghana da su ne a nan, da su ne suke rayuwa da mu, su ne masu tallan biredi, su ne masu tallan magani, su ne masu mana sarfani, su ne masu kaza, masu kaza. Amma yau ɗan Najeriya ne in ya bar Najeriya ya tafi Ghana, daɗi yake ji. Daɗi. Wanda mu har jakarsu muke amfani da ya Ghana must go. Dole ma ka tafi Ghana, a fita a bar mana garinmu. To yanzu ko makaranta ko neman ilimi, wallahi in ka je Ghana sai ka yi ilimi ka dawo. Kuma a tsare, ba yajin aiki, ba tashin hankali, ba delay. A haka. Amma ban da ƙasar mu, ba za ka ji labarin aikin nafin a can ba. Amma mu ba, kullum, kullum, kullum za an tare cewa ya yi turji a cikin dazun nan da yake ciki sun kai su 5,000. To yanzu dan Allah me 5,000 a cikin jami'an tsaro? Ko? Kuma jami'an tsaron da ka ba wa training, ka horar da su, kuma su fito. Yanzu kwanan nan na ga wasu da kayan soja da sarƙoƙin abin nan bullet don sun rataya kuma suna surutu. Dan Allah ya ake tracking sauran mutanen ne masu laifi? Yanzu kana zagin wani babban dan siyasa, za a yi tracking, ko ba haka ba ne? Kuma za a kamo ka duk inda kake. To shi kuma wancan, shi tracker ba ta zuwa kansa ne ko ba ta gano shi? Shi ma ku kamo shi. Dole sai an yi gaske da gaske, an yi adalci. Mun sha faɗa a karatu mun ce an koro mutanenmu daga garuruwansu, an hana su noma, an hana su ilimi, an hana su kwanciyar hankali, an hana su nutsuwa. Duk sun bar gidajensu fa, dabbobinsu babu, al'ummarsu babu. Tun abin da yana ɗan kaɗan, ɗan kaɗan, ɗan kaɗan muke ta faɗa. Abin nan ya tafi a haka ba za mu ji da daɗi ba. Ina ka zo kowa ya gudo Kano, kowa ya taho Kano, kowa ya taho Kano. To Kano kawai addu'a da gwargwadon adalcin da Allah ya sa ake yi na shugabanci. Da malamai makaranta Alƙur'ani suna ta ce har yanzu Kano Allah ya tsare mu. Allah ya tsare mu kuma Allah ya ci gaba da tsare mu. Amma ku duba ku gani, Zamfara, Katsina, Sokoto, ina ne, Kebbi, duk aka zo an hana mu kwanciyar hankali da zaman lafiya ba. Amma mutane suka ta ɗaukar sa kamar wasa, kamar wasa, kamar wasa. Kuma da an faɗa ka ji mutum ya zo yana wai ƙalubalanta ka. Cewa baka ra'ayinsa ne, baka ra'ayin tafiyarsa. A irin wannan ba maganar siyasa a ciki. Ba zance ne na siyasa ba. Shi ma nan gaba zaɓen dai mutane suna da hankali, ai ba magana ce ta wace jam'iyya wace jam'iyya ba, waye mutumin arziki, waye mutumin kirki. Akwai PDP a Ƙur'ani? Ko akwai wata NNPP a Ƙur'ani? Ko akwai ADC a Ƙur'ani? Ko akwai wacece a Ƙur'ani? Babu. Ba wadda Allah ya ce ka je ka yi. Amma akwai Muhammadu, akwai Musa, akwai Sammani, akwai Kabiru, akwai waye.